أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah, dubban salatai da aminci sun tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To, za mu ɗora a inda muka tsaya a jiya, ci gaban karatunmu. Bayan malamin ya gama bayanin falalar ilimi da falalar wanda yake zuwa neman ilimi ko da baya ganewa, sai kuma ya tsallaka yake yi wa malamai su ma masu koyar da ilimin nasihohi da kuma jan hankali. Ta inda ya faɗi nau'o'in malamai, yake faɗi a cikin malamai ma akwai wayanda ba kokwanto wuta za su shiga, gashi malamai ne suna koyar da ilimi amma saboda abin da suke aikatawa. Shine malamin ya fara faɗi, ya ce wa minal ulama'i man yadurru bi ilmihi, daga cikin malamai akwai wanda yake cutuwa da iliminsa, wala yuhibbu an yujada inda gairihi, baya so ilimin da ya samu a same shi a gurin wani, sai ya zamana yana ɓoye ilimi kenan. Idan ya samu wani ilimi da zai amfani ko makamanci haka sai ya ɓoye, ko da a cikin ɗalibansa ba zai koyar ba, wasu sai su ɓoye sai da 'ya'yansu za su koya. To irin wa'annan ilimin su zai zamana ya cutar da su. Fadhalika fi darkil awwal minan nar, irin wa'annan malaman da suke ɓoye ilimi ba sa son a samu ilimi sai a gurinsu, to suna daga cikin hawa na ɗaya, mataki na farko a cikin jahannama. Ma'ana saboda abin da suke ba ku kwanto jahannama za su shiga, amma a hawa hawa na jahannama suna mataki na ɗaya. Fidaraki kamar rami kenan, darajat aljanna an ce darajatu, to a sama kenan aljanna an ce darku ko yana nufin shi kuma ƙasa, suna ƙasa na ɗaya a jahannama. Ya ci gaba da bayani ya ce wa minal ulama'i man yakuna bi manzilati sultani, daga cikin malamai akwai wanda yake zamar da kansa daidaito da sarakuna. Fa idza radda alaihi shay'un min haqqihi, idan aka hana shi wani abu daga cikin haƙƙinsa na malinta, gabiba sai ya fushi. Ma'ana idan ya yi shiga kamar basarake, in an zo ba a ce masa akara makalla malam wani ba, sai ya girman kai ya haɗa rai. Amma tambaya ka zo da ita ba zai yi bayani kamar yadda ya kamata ba, saboda an rage masa wani abu daga cikin haƙƙinsa. To kaga wannan ya sauka daga koyarwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam an sani baya fushi a kan kansa sai dai an taɓa Allah Maɗaukakin sarki ko kuma an danne haƙƙin wani a cikin ƴan uwa musulmi. To wanda yake fushi dan kansa, to kaga ya sauka daga koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fa zalika fi darki thani minan nari, wannan yana daga mataki na biyu a cikin wuta. Wa minal ulama'i man yaj'al hadisahu wa gara'ib ilmihi li ahli sharafi, daga cikin malamai akwai wanda yake sanya iliminsa da baƙin ilimansa ko irin ƙissoshi masu jan hankali ko masu faranta rai ga ma'abota ɗaukaka. Ma'ana an kaga yana bayani, to in ma an gayyato shi ko a gurin masu kuɗi ne ko masu wata shuhura, ko kuma a ya ga ma'abota shuhura a gurin, sannan zai dinga irin wannan faɗar ilimin. Amma idan ya zamana a gurin talakawa ne ko makamanta haka, ba zai dinga wannan bayanan na ilimi ba. Wal yasari, ko kuma ma'abota yalwa wayanda suke Allah ya ɗan yalwata musu saboda ko za a ɗan bashi ɗan wani abu makamanci haka. Wala yaral fuqara lahu ahala, baya ganin talakawa su ahalin ya zantar da su ilimin sa ne, yana ganin kamar shi ilimin sa ya wuce haka. Fadhalika fi darki salisu minan nari, to irin wannan malaman suna daga mataki na uku a cikin wuta. Wa minal ulama'i, daga cikin malamai, man kana mu'jiban bi nafsi, akwai wanda ya kasance yana yin al'ajabi da kansa saboda ya samu ilimi, ya dinga ɗagawa yana girman kai. In wa'aza annafa, idan zai yi wa'azin sai ya girman kai. Wa in wu'iza anifa, idan ma aka yi masa wa'azin na yayi ba daidai ba, nan ma sai ya girman kai ya ƙi karɓar gaskiya. Fazalika fi darkin rabi'u minan nari, wannan irin malaman masu girman kai in za su yi wa'azi ko kuma an yi musu fitini da gaskiya sai girman kai suke ɗauka, to fi darkin rabi'u minan nari, suna cikin mataki na huɗu a gidan wuta a jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wa minal ulama'i, daga cikin malamai, man yansiba nafsahu lil fatawa, akwai wanda yake nasabta kansa zuwa ga yin fatawa.
Ba tare da kuma ilimin nasa ya kai haka ba, ko kuma ƙwarewar tasa ba ta kai ya yi fatawar ba. Fayyufti haɗa, sai ya dinga ba da fatawa ta bisa kuskure. To wannan wa fazalika fi darkil khamisu minan nari, wannan yana mataki na biyar a cikin wuta. Wa minal ulama'i, daga cikin malamai, man ya ta'allamu kalamul mubdilina fayamzujuhu fi dini. A cikin malamai akwai wanda yake ɗaukan zance na masu ɓatanci sai ya dinga shigo da shi cikin lamarin addini. Kaga mutum ko a wajen wa'azi ko a wajen karatu ko sanarwa yana shigo da batsa wajen karatu, ko yana shigo da zagi ko makamancin wannan. Malam ya ce fazalika fi darki sadisu minan nari, wannan yana daga cikin mataki na shida a cikin wuta. Abin da ya kamata ga malami a same shi da iya abin da yake iya iyawarsa akan daidai ne. Sannan duk misalin da mutum yake so ya samu zai same shi a cikin ilimi wanda yake ya cancanta kuma zai amfanar ba zai cutar ba. Haka idan faɗa malami zai yi ga ɗalibai ko ga al'umma a wajen karatu, akwai kalmomin da zai yi amfani da su ba zagi ba. Domin ya zama na malami yana zagi, to kaga kuma da a baya ya ce wa ɗalibai zagi haramun ko mai zagi ɗan wuta, sannan kuma ya zo shi yana yi, to kaga ya rushe wani abu daga cikin abin da ya dasa musu kenan. Wannan rushewa kuma da ya zai ba da damar shaiɗan ya samu dama ya dinga raya musu a zuciyarsu, in ya faɗi wata magana wacce take daidai zai dinga tunanin ai ba mamaki ma kaza, ko ba mamaki wata ran ma malam ya canja, tunda ai da ya ce zagi ba kyau, kuma wani zagin ma da yake mu ma ba za mu iya ba, kuma makamancin haka. To da haka malami sai ya zama mai taka tsantsan, duk maganar da zai faɗa ya zama na ya tantance ta, ya kuma duba da in me za ta haifar a san da ya faɗe ta, a gaba me za ta haifar ko da kuwa bayan ransa ne. Wa minal ulama'i, daga cikin malamai, man yadlubal ilma li wujuhin nasi, akwai wanda yake neman ilimi saboda mutane ba don Allah ba. Akwai wanda yake neman ilimi ya zauna ya ilimi don ya zama na ai ta faɗarsa a gari ana kai malam wani ai duk garin nan ba kamar sa, ko kuma shi ya dinga yin alfaharin ko ya dinga wani abu na ilimin da zai tara jama'a, burinsa ya ga taron jama'a a gabansa, ko kuma ya ta labarinsa, ko yana cika baki yana ba wanda ya kai mu ilimi, ba wanda ya kai mu kaza, ko makamancin wannan. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Fa zalika fi darki sabi'u minan nari. To malamin ya ce irin wannan malaman da suke neman ilimi ba dan Allah ba, to yana dan suke neman ilimi dan mutane, to wannan suna mataki na bakwai a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Qala alaihi salatu wassalam, annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kun alima, ka zama malami, au muta'allima, ko ka zama mai neman ilimi, au mustami'a, ko ka zama mai sauraren ilimi, au muhibba, ko ka zama mai son ilimi da ma'abuta ilimi. Wala takun khamisan, kada ka zama na biyar ɗinsu, fatuhulaki, sai ka halaka an kai haka. Qala ba'du shu'ara'i, shashin masu yin waƙe suka faɗa fi zambil jahali, wajen zargin jahilci ko aibata jahilci. Ibadatu jahil min gairi ilmin ka kirdasin tarahu bila kitabi. Yace ibadatu jahilin, bauta ta jahili, min gairi ilmin, wanda yake bautawa Allah ba tare da ilimi ba, ka kirdasin, kamar fallan takadda ne, tarahu bila kitabi, da za a yi ta kallonsa ba tare da an rubuta komai ba. Misali yanzu mutum sai ya ɗauki farar takarda fule, ba ɗigon komai na rubutu ko na Arabiya ko na Hausa ko na wani abu, sai mutum ya ta kalla, ya juya ya juya ya juya ya juya, kaga ba amfani da za ta. To haka ibada jahili take. Shi yasa a yi ilimi, ilimi yana da amfani. In an ce ilimi ba ana nufin lallai sai ka zama malami ba, ka kawarwa da kanka jahilci, ka san yadda za ka bauta wa Allah, ka san yadda za ka tarbiyyanci 'ya'yanka a kan hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallama suke so. Domin ita tarbiyya, kafin a ce ka kai ɗanka makaranta, ya kamata a ce tun a gida ka saita masa wasu taraku na tarbiyya da ilimi, wanda da ya ji malamin ta nan zai riƙa sai ya ɗora masa nasa. Amma ya zamana kawai mutum kai aikinka ka haifi ɗa ne, ka ba shi abinci ya tafi, ba wani tarbiyyantarwa, to gaskiya Zai zamana tarbiyyarsa ba lallai ta yi yadda ake so ba. Kuma ko da an yi wannan ta farko, yana da kyau iyaye, idan ɗalibi ɗanka ya je gun malami ya yi karatu, kama in ka zo sai kana ƙara bibiyar karatunsa. Bayan karatu kuma mu'amala da ɗabi'arsa, kasancewa ɗanka wani irin ɗabi'a ce da shi. Misali, ɗabi'arsa maƙaryaci ce, an ce maƙaryaci ce, ka san an ce wane ya ce kaza, akwai kokwanto a ciki. A wane ɗabi'arsa mugunta ce, idan an ce ya yi faɗa da wane, ya daki wane, ka san zai iya aika. To yana da kyau a dinga kula da wannan. Allah ka iya mana, Allah ka dace da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka sa mu so annabi soyayya ta gaskiya, Allah ka sa annabi yarda da soyayyar mu, Allah ka amsa ibadu mu. Wannan wata da muke ciki na rahamar Allah, Allah ka sanya mu a cikin wayanda kake yi wa rahama, ka tseratar da mu daga wayanda kake yi wa azaba a wannan wata. Allah, wannan yanayi da al'umma musulmi suke ciki na yanayin annoba da yanayin matsi dai nau'i nau'i daban, Allah ka yi wa al'umma annabi. Allah ba dan mu ba da halin wa da annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل صلاة كاملة وصل سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم.